أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 8 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu kuma ya karɓi ibadodinmu a cikin wannan watan mai daraja. So kamar kullum za mu fara ne da tambayoyi. Kusan dai yau muna da tambaya ɗaya wadda take mafi muhimmanci, wadda ba mamaki za ta tara lokacin wasu tambayoyi. Tambayar kuma kira ne cewa ya kamata a yi kira ga waɗanda Allah ya baiwa dukiya da su taimaka ma waɗanda ba su da, musamman cikin wannan watan na Ramadana, domin akwai mutane waɗanda suke azumi cikin tsananin zafi, sa'annan su cimma lokacin buɗe baki ba su da abin da za su yi buɗe baki. Wasu ma ga yara ga mata, Don haka suka shiga cikin tashin hankali. To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka wannan tunatarwa ce mai girma cewa cikin irin wannan watan mai daraja wanda musulmi ko ina a faɗin duniya suke ɗaukar azumi tun daga huduwa alfijir har zuwa faɗuwar rana, babu ci babu sha, wanda babu shakka daga cikin musulmi akwai waɗanda idan lokacin buɗe bakin yayi, rana ta faɗi, ba su da abin da za su ci, sukan zauna cikin tsananin wahala. Wasu ga yara ga mata, kamar yadda mai tambayar yake ambatawa, sukan shiga cikin tashin hankali. Alhalin kasancewar a ɗayan ɓangaren akwai waɗanda suke cikin wadata, sun ci sun ƙoshi har sun batse. Idan ka binciki akawunt ɗinsu akwai kuɗaɗe masu yawa. Idan ka buɗe sto ɗinsu akwai abinci har ba su san yadda za su yi da shi ba. To babu shakka akwai buƙata na irin waɗannan mutanen su tausaya ma waɗancan talakawan domin su samu su sauƙi farilla ta azumi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Idan ka waye gari ka ganka cikin samu, kada ka ɗauka cewa dabara ka ta baka ko wani ilimi naka ko wata ƙwarewa taka. A'a, jarabawa ce ta Allah. Allah ya baka ne domin ya ga ya za ka yi da dukiyar. Wanda ya hana maka ba don bai son shi ba ne. Inda so ke sa ya ba da dukiya, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowa dukiya. Amma radda Annabi ya bar duniya ma gidan shi, in baka sani ba, abinda za a ci ma babu. Yana cikin rashin lafiya ta wafaci, sai da ya ɗauki sulken shi wanda ke zuwa yaƙi da shi ya bashe shi jingina wajen wani Bayahudi. Tuwfiyan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati alhalin sulken shi da yake zuwa yaƙi da shi yana wajen Bayahude jingina, tare da cewa ko Bayahude ya fi kowa ƙiyayya da addinin Allah, ya fi kowa ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Amma kuma dubi yadda gidan Annabi aka wayi gari. Sannan Annabi ya wayi gari a gidan shi ana share kwanakin wata 2 ba a ɗora tukunya ba, alhalin kasancewa ga manyan kafaran duniya can gidajensu a ci a sha a hole. Har ma wani lokaci Umar ke kuka da ya ga manzon Allah ya tashi daga bisa wani wundi, wundin ya yi manzon Allah layi layi, manzon Allah ya yi ne bai ci ba. Umar yake kuka yana faɗin, ya Rasulullahi, ka roƙi Allah ya baka samun, domin ga gidajen manya-manyan kafaran duniya can ana ƙoshi, amma kuma gidanka ga yadda ake. Sannan dibi ɗakin da kake kwance kamar ɗakin da ake kiwon wasu dabbobi haka, 'yan kaji. Nan manzon Allah ya dawo ya kwanta. Annabi ya yi haka ne domin ya gwada ma duniya cewa samun duniya ba wani abu ba ne. Don haka kada ka ji a ranka cewa Allah ya baka dukiya kamar ya fi son ka ne bisa ga kowa, ko kuma kamar kana da wata dabara. So da yawa akan samu mutum wanda zai shiga cikin ɗaukaka ta duniya da samu na duniya, har sai ya waye gari yana ganin cewa zai mutu cikin samun. Sai a waye gari kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe samun, ya zauna cikin talauci, ya zauna cikin wahala, kai wani har ma ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa ko saboda Ya waye gari jiya cikin samu, yau kuma ya waye gari cikin talauci. Don haka da samu da rashi duka jarabawa ce ta Allah. Wanda Allah ya ba, ba don ya fi son shi ba ne. Wanda Allah ya hana bai ba shi samun ba ko ba don bai son shi ba ne. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ya ku masu hali, ku tausaya ma talakawa, ku tausaya musu domin Allah ya ji tausanku. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da mutuwa za ta zo ɗaukanku. Duka abin da ka tara na samu ba za ka je da shi ƙiyama ba, nan duniya za ka bar shi. Ka tara dukiya ga ta nan cikin bankuna, wata har baka santa ba ma. Ga ka da gidaje da falazoji ga sunan ko'ina a cikin ƙasa. Sa'an nan ga ka da shiyas-shiyas na kamfunfuna daban-daban. Duniya ne ta maka daɗi, sai mala'ikin mutuwa ya zo maka kwatsam ya ɗauki ranka. Idan ya zo ya ɗauke ka, dukkanin wannan samu ba a haɗa ka tare da shi a turbuɗi. Daidai girman ƙabarin talaka, daidai girman ƙabarinka. Sa'an nan likafani ne za a sa maka, a kai ka cikin kabari a rufe, shi kenan. Dukiyar kuma a dawo a yi ta faɗa. Matanka da ka auro na bunƙasa na manyan mutane kuma su koma suna auren wasu mazaizai. Dukiyarka da ita ce wani namiji zai zo ya yi sharholiya, ga ka can kwance cikin kabari ana yi maka tambayoyi, ka kasa ba da amsa. Sai a kyallo maka sikirin cikin kabari, ga dukiyar nan wadda ka hana matalakawa, ga ta ana shan giya da ita. Ga dukiyar nan 'ya'yanka sun je sun ɗauko mata suna zina da su. Ga dukiyarka nan 'ya'yanka mata sun je sun ɗauko su ƙatti sun dawo suna ba su, suna raba musu dukiyar, ana shaye-shaye ana zina da su. Wasu daga cikin matanka ga su can ba ko aure suka yi ba, maza suke nema. Wasu daga cikin matanka sun yi aure, ga nan dukiyar ana ta kacace ta. Duk kalmar da take faɗa maka ta jin daɗi, ga shi wani namiji take faɗa ma irin wannan kalmar. Kai kuma ga ka kwance cikin kabari cikin kunama, cikin kunami. Kunama ta yi girman alfadari, wanda ya fi jaki girma, bai ida girman doki ba ko? To kunama ta yi girma haka. Ga macizai cikinsu ma akwai wani maciji mai sanƙo da annabi yake faɗi. Ga bala'i nan, ga garwashin wuta nan, wanda da za a ɗauka garwashi ɗaya a kawo shi saman farko a aza, to da duka tekunan da ke duniya sun kafe ga baki ɗaya, da jininka ya tafarfasa har ya zama suraci ya bi iska, da duniya za ka yi biɗaɗɗigon ruwa babu shi. To ga garwashi ƙwara ɗaya fa a kawo shi ga duniya, to haka na za ka kwanta bisa waɗannan garwashin, ga sunan ba su da iyaka. Dukiyar kuma ga tana ana ta lalatawa. Wata Ramadana wata ne wanda idan ka aikata alkhairi ana lillinka maka. Wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna. Wata ne wanda ake son a yawaita ayyuka na alkhairi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi. Hadisi na Sahihul Bukhari, manzon Allah ya fi kowa yawan alkhairi. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan. Ko mafi alkhairin lokacin da manzon Allah ya kasance shine cikin watan Ramadan, lokacin da mala'ika Jibrilu ke zo mishi, ya zan kullu ya nemi shi darasin Qur'ani. Yace kai wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu minar rihil mursala. Iska da muka kai karatu akan shi ko wanda ake aikowa da ruwan sama, ya zo ya kawo ruwan sama, ba don iskan ba da babu ruwan sama, da duniya ta bushe, da babu abinci, da kowa ya mutu. To manzon Allah ya fi wannan iskan yawan baiwa. Wa kaffun nada ta haki sahabu wa qassamat ko kamar da mai ishiriniya yake faɗi. Don haka tare da alkhairin manzon Allah, idan Ramadana ta kama, annabi haka yake ɗibar dukiya yana ta rabawa, yana ta rabawa, yana ta rabawa. Muna da hadisi Sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballahi ko ka ɗibi dukiyar ka bashe ta cikin sirri, tana hura hushin Allah. Sannan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yawmin illa wa yanzilu malakan yaqulani, wata ruwa yad'uwani, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Banda ayoyin Qur'ani ga sunan birjik da ke nuna falalar ɗibar dukiya ka bayar. Sannan idan ka bayar, kaga mutane za su soka ko za a yaba a ce wani mai alkhairi ne. Mala'iku za su ɗauka su kai ma Allah, wallahi ana can bawan kawa ne yabo ne ake ta yi ko ina ko ina da ko ina, yabo ne ake ta yi. Sai Allah ya ce to yadda ake yabo ne aka yadda da shi, ni ma na yadda da wani. Wannan ba baiwa ba ce? To za ka samu yabo na mutane, ka samu yabo na mala'iku, ka samu yabo na Ubangiji. Sa'an nan za ka samu taimako na Ubangiji. Sadda ka shiga cikin wani hali na tsanani ko cikin wani yanayi, sai Ubangiji ya tausaya maka. ‘Ya'yanka Allah ya shirya maka su, matanka Allah ya kimtsa maka su, gidanka ya zama ta kimtsaccen gida wanda baka haufin ko mutuwa ta ɗauke ka gidanka ya tarwace. Sai ka wayi gari cikin rayuwa da cike mai daɗi. Yau ko cewa aka yi ga wani abu ya faru gidan wani, makwabta duka kowa za a taru ko? Wani ko saboda rashin kyautatawa shi, yau ko wuta aka yi gidan shi, kowa kauce kai zai yi, sai dai mai mutuwa cikin gidan nan ya mutu. Don haka don Allah ‘yan uwa musulmi a kyauta, a taimaka. Wallahi za ka ga mutum ya zo ya cin maka da leda santana, ya ce don Allah ka ‘yan min ƙanzo ko shinkafa ɗanya, don Allah in je gidana a jiƙa, ko in je a sa ruwa a dafa ta, ko babu mai ko babu komi, da ni da yara mu samu ɗan abin da mun ka ci. Ga tsananin zafin rana da ake fama da shi Sokoto, ka ga mutum dattijo yana maka kuka, ka ‘yan mishi wannan shinkafar. Yana da mata, yana da ‘ya'ya, waɗanda waɗannan ‘ya'yan da matan nashi baka san yadda Allah ya aje su ba, baka san matsayinsu a wurin Allah ba. Wani za ka gan shi talaka, manzo Allah ya ce lau aksama alallahi la'abarra, shi da zai rantse ma Allah ya ce Allah sai kai kaza, Allah sai ya barantar da shi, Allah zai aikata wannan abin. Wani da zai rantse da Allah ya ce da nan har karewar azumin nan Allah sai ya koma hunturu lokacin sanyi, to da zai koma lokacin sanyi, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Ko mutanen akwai suna nan cikin al'umma, in ka gansu manzo Allah ya ce riga su baka sayin ta kwabo, za ka gansu jikinsu babu kyawu, amma su a gurin Allah suna da wani babban matsayi. Sannan ga ƙananan yara, bihim turzaquna wa bihim tumɗaruna wa bihim turhamuna. Waɗannan ƙananan yara idan ka ciyar da su baka san iyakar baiwar da Allah zai maka ba, baka san iyakar rahamar da Allah zai maka ba. Ba mamaki sunanka yana rubuce cikin 'yan wuta kan wani ƙaramin yaro wanda ya ci a cikin dukiyarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a goge sunan wane a sa shi permanently cikin 'yan aljanna, ko da ko yana aikata sabo. Don haka don Allah mu taimaka. Sannan in an tashi taimakawar, a ƙoƙarta a yi taimako irin wanda su Abubakar as-Siddiqul Akbar suka yi, irin na su Umar al-Faruq, irin na su Usman bin Affan, a yi kwaikwayo da mutanen kirki. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya kasance abin da kake ci shi na zaka taimaka. Gidanka ka ci shinkafa Dangote, wajen taimakawa ka ɗauko ni gero lalatacce ka kawo, talaka ka ba shi wannan geron, ya za a iya gyara geron nan har ya mayar da shi abinci, har a iya cin wannan abincin. Akwai masu kuɗaɗe waɗanda suna nan sun taskace kuɗaɗen, ga mutane suna fama da yunwa. Wallahi masu hali akwai mutane da dama Bari yi muku a garin da nake ciki, a cikin garin Sokoto, waɗanda idan sun yi buɗe baki ba su da abin da za su yi sahur. Akwai waɗanda sai ya tura baro, sai ya tura kura cikin tsananin zafin ranar nan, wanda kai ba ka iya tafiya da nan zuwa can, sai ya aikata haka, sannan zai samu abin da zai samu baki. Sannan yara ƙanana suna can suna jira, da mata. Ga yara can ba lafiya, ko ba wani abu ba ne face yunwa. Ga mata can cikin wani yanayi. Wata mace ba ta da zaɓi ma sai ta je ta kai kanta wajen wani wanda zai lalaci da ita, sannan ta samu abin da za ta ba marayu. Yaushe birnin Shehu muka kai haka? Jikokin Shehu, yaushe lalacewa mu ta kai haka? Mu da ke da Ɗan Fodiyo, a ce mun lalace da mace ta zo tana neman taimako. Wallahi ni da kaina ban san iyaka, ban iya lissafawa macen da za ta ce mini ta je neman wani taimako domin marayu, amma kuma a ce sai a yi zina da ita, sai a yi lalaci da ita sannan a bata taimakon. Yaushe muka zama haka? Sai idan muka ci gaba da haka, duk bala'in da ya sauko muna akwai wanda za mu zarga. Sannan kada ka dubi cewa ƙila dukiyarka tana iya ma maganin bala'in Allah. Wallahi Allah in ya tashi jefa jarabawa, ya san ta fuskar da zai jefo ta. Dukiya ba ta da amfani cikin irin wannan jarabawar. Dukiyar ma za ka kalle ta ka gudu ka barta, da ƙafafuwanka za ka gudu ka bar dukiyar. Kuma duk abin da kake takama da shi, Allah Maɗaukakin Sarki zai iya narkar da wannan abin ya zan ba shi, sai ka yi ƙaƙa. Don haka ‘yan uwa, a fitar da abinci lokacin buɗe baki, a sai shinkafa a dafa, a sa nama. Iyalinka sun ci da nama da ƙwai da menene, to ko da ba a ci, ko da baka sa ƙwan ba, a sa nama, a yi kunu, a fito da shi domin a taimaka ma al'umma. Mutane fa suna cikin wahala. Wannan abin fa shi ke kawo tashin hankali wasu gurare. Nan ga su suna cikin ni'ima, nan ga su suna cikin wahala. Waɗannan da suke cikin wahala, yau da gobe in sun ka taru za su iya hargitsewa. Abin da ka mallaka na kuɗinka baka isa ka ji daɗin shi ba. Sannan hukuma ko me ba, wallahi ba za ta iya baka tsaro ba. Dama tsaron yana samuwa ne in al'umma ta yarda da tsaron ya samu. In al'umma ba ta gamsu da tsaro ya samu ba, ba zai samu ba. Wanda za a kawo wa ya tsare ka, shi ma talakan ne, shi ma yunwa yake ji. Don haka ‘yan uwa musulmi, don girman Allah a taimaka a fitar da abinci, musamman cikin wannan watan. Dattijo yara na mai kuka, bai da abin da zai ci, yana cikin yunwa, ya yi azumi da ƙyar, ba isasshiyar lafiya gare shi ba. Sannan kuma a wayi gari a ce ciki irin wannan yanayin kuma babu abin da za a ci. Ga shi can gidan makwabta ana suya kaji, in ma ka fito cikin shara ka ga gwangwayen madara da kire-kire ɗin kwai da kwalfan kwai da menene da sauransu, ga suna an zubar. Har ma wani gidan ma da abincin da aka ci jiya, shinkafa da ɗan namomi haka duka waɗanda suka lalace, ga su an zubar, ga wasu cikin yunwa. To wallahi ba mu yi kwaikwayo da manzon Allah ba. Wallahi ba mu yi kwaikwayo da manzon Allah ba. Wata rana an gama sallah, sallar isha'i, sai aka ga manzon Allah ya tashi yana tsallakan mutane. Hankalin manzon Allah ya tashi, ya yi cikin gida. Don haka kowa ya zauna, hankalin kowa ya tashi, menene ke faruwa cikin gidan manzon Allah? Zuwa ajima sai aka ga manzon Allah ya dawo ya saki jiki. Sabai, ya Rasulallahi, me ke faruwa ne haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce wallahi kunji kunji, akwai wasu 'yan sulalla da na bari cikin gidana, su ne nake gudun su kwan cikin gidan ban yi sadaka da su ba, shi yasa hankali na ya tashi. Yanzu ko da na shiga cikin gida na sa aka yi sadaka da su, gidana akwan ba ko kwabo ma. Ya ce sai hankali na ya kwanta, shi yasa na dawo cikin ku. Na saba ba mu kissa Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi. Me ya faru ga Salmanu? Sadda zai wafati kuka yake yi, zai bar sulalla 27. Kamar ka ce za ka bar ƙila naira 200 haka ko naira 500 ko naira 1000, suna za ka bari. Don haka kuka yake, ya zai shari'a da Allah shari'ar waɗannan sulallan. Dama annabi ya faɗi, komai aikinka na gari in mai kuɗi kake sai ka shekara kaza, shekara 500 ana yi maka hisabi, alhalin talaka na ci har sun kai cikin aljanna. Manzon Allah ya leƙa wuta ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne da mawadata ko? To wace irin garkuwa ka samu kanka tsakaninka da wuta? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ina fatar wannan zai shiga cikin kunnuwan mawadata kuma zai kawo canji, ya zamanto ai tarabawa kai tarabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi sadaka ga ta nan ka ɗiba ka bayar, ba ta kawo talauci, ba ta rage dukiya. Sadaka ba ta rage dukiya, dukiyarka za ta yi ta ci gaba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai ci gaba da tafsirin mu yau za mu tashi ne a aya ta 165. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
To ana Allah Maɗaukakin sarki sai kuma ya juyar da al'amari, ya juyar da akalar bayani zuwa ga waɗanda suke haɗa Allah da wani a cikin bauta, wato waɗanda suke yin shirka, waɗanda suke wa Allah kiyoshi a cikin bauta. Malamai suka ce ma'anar wannan ayar ita ce wa ma'a hazihil ayatil wadiha almaskura, tare da waɗancan ayoyin da aka ambata waɗanda suke na gahili cikin ayar da ta gabata, inna fi khalqi samawati wal ardi ko waqtilafil layli wan nahari har zuwa ƙarshen ayar. Duka ayoyi ne da suke nuna kaɗaituwar Allah ko da cewa shi kaɗai cancanta a bauta ma, bai cancanci a tara shi da kowa ba. To tare da dukkanin waɗancan ayoyin waɗanda aka yi nuni a kansu, man yattakizu min dunillahi andadan, akwai wanda yake riƙon wasu ababen bauta matsayin kishiya ga Allah, yana bauta musu tare da Allah. Bai kamata a ce wanda duk ya ji wacce aya ta 164 a ce har yau na da sauran kufan shirka a cikin zuciyar shi ba. Kamata a ce wannan bayanin da ke cikin wannan ayar ya wadatar da shi, ya gano babu wanda ya cancanci a bauta mafaci Allah. Amma ya asafan, tare da haka za ka samu waɗanda suke tara Allah da wani a cikin bauta. Ai man yaj'alu min dunillahi Alihatan andada, Allah ya sanya wasu iyayen giji su zamo kishiya ga Allah, yana bauta musu tare da Allah. Wannan kalmar ta andad jam'i ne na niddu. Andad kiyoshi, niddu kuma kishiya. Wa huwa shabihu wan nazir, shine wanda kake ganin matsayi ne ya kai matsayin Allah, ya kai daidai da Allah. To akwai waɗanda saboda tsananin son da suke ma wani mutum, ba mamaki shugabansu ne, ba mamaki malaminsu ne, ba mamaki wani ne daga cikin ma'abuta duniya, ya zan suna son shi, suna kuma girmama shi daidai yadda ya kamata a ce sun su Allah kuma sun girmama Allah. Kamar Kirista ko? Kun ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul, manzannin nan biyar waɗanda sun fi kowa daraja a duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Su waɗannan manzannin guda biyar, kun ga Annabi Isa na cikinsu ko? To amma sai Kirista suka kambama al'amarin Annabi Isa, suka riƙa mai wani irin su da wata irin biya irin wadda ya kamata a ce ana yi ma Allah ko? Har suka waye gari suna cewa shi ma kai ne Allah ne. Sun ce ɗan Allah ne, kuma sun ce Allah ne, ko ba haka yake ba? So daga cikin mutane akwai waɗanda suke haka, ya zan su sanya ma Allah kiyoshi. Wannan kishiya tana ma iya zama wani gunki ne, ya zan suna da wani gunki wanda suna son wannan gunkin irin son da suke ma Allah. Ko kuma ɗan adam ne, suna mai wani so irin son da suke ma Allah, ko suna mai biya irin biya wadda ya kamata a wa Allah. Allah shi kaɗai ke shar'antawa ko? To sai su ɗauki wani ɗan adam su ba shi wannan matsayin, ya zaina shar'anta musu abin da Allah bai shar'anta musu ba, sannan su riƙi wannan abin daidai da abin da Allah ya shar'anta musu, ya sa su su aikata kuma ya hana su su hannu kamar yadda Allah yake sa su su yi ko kuma ya hana su su hannu. Wani ubangida ke gare shi, idan ubangidan ya kira shi da gudu zai je. Idan ubangidan, ƙila ubangidan nashi ma gwamna ne ko wani abu ne, ya ce ka zo ƙarfe 2 na dare ina neman ka, da gudu zai je ko? Amma ya yi wata 6 bai zo sallar subahin ba, ga kiran Allah bai zuwa. Sa'an in ka taɓa Allah ba ruwan shi, bai ko an yi ba, amma in ka taɓa ubangidan shi kuma zai ta faɗa. Akwai wanda ya fito, wasu malaman nan sun cika rikici, shin don an zagi Annabi sai mi? Aka ci wane ka ji tsoron Allah, nan unguwar ba wanda baka yi faɗa da shi ba akan wane lokacin da aka jefa ƙuri'a, ba wanda baka yi faɗa da shi ba akan wane. Ashe ka fi son wane bisa ga Allah? Wasu abin da ya buɗe baki ya ce wai hanyar abincin shi ne. Akwai wanda idan ka ce baka son Allah bai damuwa ko? Za ka gane shi yana hulɗa da wanda bai son Allah, maƙiyin Allah. Amma idan ka ce baka son wani daga cikin ahalin duniya kuma sai ka ga yana faɗa. Ƙila wani daga cikin iyayen gidan shi, in harkan siyasa ne, in menene, ka ga yana faɗa ko? Ko in kasuwanci ne ka ga yana faɗa, ko wani harka ta duniya ka ga yana ta faɗa, yana ta kufan baki ba ka son wani. Amma kuma bai irin wannan kufan baki ga wanda bai son Allah. To sannu sannu ɗan adam yakan ɗauki matsayin Allah ya ɗora ma wani ɗan adam, har ya kasance yana son wannan ɗan adam irin son da ya kai ma Allah.
To wani ma har son da yake ma wani ɗan adam yana wuce son da yake ma Allah. Zai iya ba da rayuwar shi wajen kariyar wani, ya ba da lokacin shi, ya yi mitin da safe, ya yi mitin na rana, ya yi mitin na dare akan wani, amma bai taɓa mitin wajen aikin Allah ba. Masu aikin Allah ma in ya gane su tsuki yake da Allah, waɗancan ba su da aikin yi. To kaga yau da gobe sannu sannu ya ɗauki soyayya wadda ya kamata yi ma Allah ya nema wani ɗan adam ita. Wani kuma wani malami yake ma irin wannan, har malamin ya ɗauke shi daga addinin Allah ya maishe shi zuwa ga wani abu daban. Har dai muna a cikin Najeriya, inda za ka ga yau ta zama muna al'ada, maimakin malamai su sa tsoron Allah cikin karantarwa. A'a, yanzu abin da aka mai da karantarwar ta koma neman kuɗi da kuma neman girma ko? Za ka ga malamin kuɗi aka bashi, ya kwashi mutane ya biyo ta hanya da su daban kuma da bayan hanyar Allah, kuma suna nan biye da shi, suna yi ma malamin so irin wanda ya kamata a ce su yi ma Allah. Za ka bi malami inda ya daidai, inda ya saba kuma ka ajiye mishi abin da ya zo da shi. Wani malami ya zo Najeriya ya ce kana iya auren mata 100, kuma yana nan cikin littattafai, kana iya auren mata 100. Yana nan da mabiya, suna nan biye da shi, kuma suna shirye da su kare shi fiye da yadda za su iya kariyar Ubangijinsu. Ya zo da san malami ya buɗe baki ya ce babu ruwan azumi da huduwa alfijir. Ya ce za ka iya ci abincinka ko da safiya ta waye, sai in rana ta huɗu sannan ake daina ci abinci, in rana ta faɗi sannan a ci gaba da ci abinci. Don haka barin cin abinci da ci gaba da cin abincin ya ta'allaka ne ga rana, ba ga alfijiri ba ko wani abu. Don haka za ka ga yanzu mutane wannan malamin safiya ta waye ƙarfe 6 ko ƙarfe 7, ido na ganin ido, kaga ya ɗauko abinci ne yana ci. In ka mai magana ya ce rana ba ta huɗu ba. Ga fatoyi nan da dama da ya yi, kuma yana nan da mabiya, kuma za ka ga ba su ganin girman kowa sai shi, ko ba son kowa sai shi. Idan ya faɗi magana ka ce Imamu Malik, harara kaza su yi, Imamu Malik ɗin mi. In ya faɗi magana ka ce ɗan Fodiyo, harara kaza su yi, ɗan Fodiyon mi. In ya faɗi magana kai ba ko Abubakar As-Siddiqul Akbar ka kawo, kallon banza za su yi maka, Abubakar ɗin mi. Wani ya buɗe baki ya ce wannan malamin wallahi ya fi irin Abubakar da Umar guda miliyan 1000. Wai irin wannan malamin ya fi Abubakar da Umar, ba ko guda ɗaya ba biyu ba, guda miliyan 1000. Wai kuma ƙoƙarin da ya ma addini da cigaban da ya kawo ma addini, babu sahabin Annabi Muhammad da ya taɓa kawo irin wannan cigaba. So kaga son ya wuce wuri ko? Har sun koma sun kai shi matsayi na Ubangiji, abinda duk ya faɗa musu shi suke aiki da shi. Wanda za mu zo kan wannan duka sharin Yahudu ne, su suka ɗunguzo shi kuma su suke biye da al'amarin shi, yana ɓatar da mutane da dama. Wanda wannan ba ƙaramin shari ba ne. To shi na Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu, wa minan nasi, daga cikin mutane, ma'a hazihil ayatil wadiha, tare da dukkan waɗannan ayoyin waɗanda suke masu bayani fili da fili, waɗanda aka karanta cikin aya da ta gabata. Man yattakhizu, akwai wanda yake riƙon Andadan, wasu kiyoshi, min dunillahi, kuma bayan Allah. Sannan in ya riƙe su, yuhibbuhum, za ka same shi yana son waɗannan iyayen gidajen nasu kamar yadda ya kamata a ce ya so Allah ko? Shi na Allah ya ce yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son waɗannan iyayen gidan nasu ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Yadda suke son Allah haka suke son su. Shi ko Allah bai so a haɗa shi da kowa cikin komai. Wajen soyayya Allah so yake ka so shi sama ga kowa. Wajen ɗa'a so yake kai mai ɗa'a sama ga kowa. Wajen komai Allah so yake ka fifita shi akan kowa. Saboda ko babu wanda a daidai da Allah, laisa ka mislihi shay'un. Inda akwai wanda a daidai da shi to sai ka daidaita su ko? To shi ya wuce komi. Don haka bai cancanci ka daidaita shi da kowa ba cikin komi. To waɗannan mutanen za ka ga suna son wasu mutane irin son da suke ma Allah. Sai dai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, su kan sun fi tsananin su ga Allah. Duk yadda ka ga waɗannan suna son wannan malamin nasu, ko suna son wannan shugaban nasu, ko suna son wannan gunkin nasu, to su muminan ƙwarai irin su as-siddiqul akbar, son da suke ma Allah ya fi wannan. Wallazina amanu, muminan da za ka fara lissafawa farko su ne su Abubakar as-siddiqul akbar. To ashaddu hubban, sun fi tsananin su lillahi ga Allah. Kaga ba a ce ahabbu lillahi ba, sai aka ce ashaddu hubban, sun fi tsananin su lillahi ga Allah. Shine wani babban malamin musulunci, malamin tafsir, ya ce wala qad darabal mu'minuna sadiquna al-amsal. Yace tabbas muminai waɗanda suke masu gaskiya cikin imaninsu, irin su Abubakar as-Siddiqul Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai, kai da bakin saha Abubakar har zuwa ɗan autan sahabbai ga baki ɗayansu, waɗanda suke muminai ne na gaskiya, tunda Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, su an muminai na gaskiya. To ya ce waɗannan muminan na gaskiya sun buga al'amsala, misalai, fi hubbihim lillahi, cikin son da suke ma Allah ta'ala. Li'annahum, saboda su, dahu fi sabilillahi, sun yi layya saboda Allah, bi arwahihim, da ruhunansu, sun yi layya da rayukansu, wa amwalihim, sun yi layya da dukiyoyinsu, wa abna'ihim, sun yi layya da 'ya'yansu, wa agala shay'in, kuma sun yi layya da mafi tsadar abu, ladaihim, a gurinsu. Babu abin da Allah ya buƙaci su basuwa wanda ba su basuwa ba. To amma sai gashi Yahudu cikin sharrinsu sun tayar da wasu mutane. Waɗannan mutanen wasu daga cikin Yahudawan, wasu daga cikin Larabawa. Larabawan nan sun yi karatu, sun yi digiri, sun yi masters, sun yi PhD, har sun kai professors. An ɗauke su an kai su ƙasar Germany. Wasu tun suna da masters su yi PhD Germany, sa'annan su zama professors a Germany, wasu kuma a Faransa, wasu kuma a sauran ƙasashe na Turawa. An cusa musu akida ta cewa ana so a rusa musulunci, domin ba Yahude babu radda zai taɓa son addinin Allah. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina asharaku. Sun fi kowa ƙiyayya. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba za su gushe ba, yuqatilunaka, suna yaƙanka. Ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun raba ku da addinin ku.
Za su yi ta yaƙanku sai su raba ku da addini. Don haka cikin yaƙin da suke na raba mu da addini, sai aka ce a raba mu da manya-manyan magabatanmu waɗanda su ne tsakaninmu da manzon Allah. Da mun rabu da su, mun rabu da musulunci. Saboda kai ka ga annabi, suwa suka ganai suka baka labari, suka ce lalle sun ga annabi, kuma ka gaskata, kuma annabi ya zo da addinin musulunci. To a rosa waɗannan sahabban, idan an rosa su, an rosa addinin musulunci. Sa'an nan littattafan da aka rubuta hadisan nan na annabi waɗanda sahabbai sun ka karantar, su ma littattafan a rusa su. Na a cikin Najeriya malami ya fito ya ce ƙur'ani bai cika ba. Yana ne na shi na yawo ne na rayuwa ta yana jin daɗi, ya ce ƙur'ani bai cika ba, wai kuma karantawa ya yi wajen rubuta ƙur'ani a yi maguɗi. Ƙur'anin nan ma bai cika ba, kaga an lalata musuluncin gabaki ɗaya. Sannan ya dawo Sahihul Bukhari, kullun cikin kacacata hadisan yake. Duka malaman musulunci su ɗan Fodiyo sun karanta, shekara 1,200 kusan ana karatun Sahihul Bukhari. Malamai suna karatu, duk malamin da ya karanta ya buga stamp ya ce excellent, duk malamin da ya karanta ya ce excellent, duk malamin da ya karanta ya ce excellent. Yau an waye gari an cimma wasu 'yan tsiraru, za ka ga a'a, Bukhari su suka batar da musulmi, su suka kawo matsala ga addinin musulunci, suna ta zage musulunci. Wannan aƙida ce ta su Margoliouth, ta su Joseph Schacht, su Ignaz Goldziher, su suka zo da wannan, suka karantar da irin su Shaharur, suka karantar da ire-iren waɗannan. Kai wani ma daga cikinsu da ya bushe iska cewa annabi Adam mushriki ne. Ina ya gani? Ya ce karantawa ya yi ko? Ya ce yana nan cikin Suratul A'arafi, Allah ya ce annabi Adam mushriki ne. A'arafi ɗin nan yau aka saba karatunta? An yi karatun Suratul A'arafi babu iyaka, ba wanda ya ga inda annabi Adam ya zama mushriki sai shi. Don haka suka ɗauki sahaba annabi, an tashi ɗauka kuma akan fara da irin su Ikrima bin Abi Jahal, irin su Mu'awiya ibn Abi Sufyana, da shi kanshi Abu Sufyan, a riƙa zagi. Wannan Abu Sufyan babu shakka gabani ya shiga musulunci ya zama mai adawa da annabi, yana tsananin adawa da annabi. Amma shekara ta 8, shekara ta fatahu Makka, sadda annabi ya ci garin Makka, Abu Sufyan ya karɓi musulunci. Ko musulunci Abu Sufyan ya yi kyau, malamai sun tabbatar da haka. Musuluncin Abu Sufyana ya yi kyau, malamai sun tabbatar da haka. Ya halarci ya kuka tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar gazwatu Hunain, yaƙin Hunain da yaƙin Ta'if duka ya halarci su. Lokacin yaƙin Ta'if aka harba mashi ya kafe cikin idanun Abu Sufyana, wanda wasu mutane ke ce mashi ɗan Fir'auna, babu abin da ba su kiran shi. To mashi aka halbo ya shige cikin idan Abu Sufyana, aka je cire mashi, aka cire da idon shi. Aka kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da ya faru ga Abu Sufyan. Annabi ya ce, in kana so in mayan maka da idonka ya koma daidai. Dama annabi ya mayan ma wani idon shi a lokacin yaƙin Uhud ko? Abu nallazi salat alal haddi ainihu ko? Annabi ya taɓa mai da idon wani suka koma garas bayan idanun sun cire. To annabi ya ce, in kana so yi maka irin wannan, in ko kana so Allah ya baka wani ido cikin aljanna. Ya ce ina idon yake? Aka bashi, ya wurgar da shi, ya ce ya Allah, na fi sannan aljanna. Wannan kuma shine abin zagi, shine ake cewa bai yi imani ba, ake cewa wai har da gumki gare bayan ya shiga musulunci, laɓewa yaka yana bautar gumaka ne. Aka je wajen yaƙin Yarmouk, yaƙi wanda a tarihin duniya yana cikin yaƙoƙan da ba a taɓa gani irinsu ba.
An yi shi ne lokacin Umar Alfaruk, farko farkon mulkin shi. Musulmi suna su 36,000. Romawa waɗanda zai a well trained da makamai irin na wannan zamanin, su kuma su 240,000. Aka zo aka gwabza yaƙi. Abu Sufyan yana cikin masu ce mutane ku fito ku yi yaƙi fi sabilillahi, lokacin ido ɗaya gare, kuma lokacin ya kai shekara 72 duniya, amma ga shi riƙe da mashin shi da kayan yaƙi. Aka je aka gwabza yaƙin. A wajen wannan yaƙi aka sake harbe mai ido ɗaya. Wallahi ko da ya bar duniya bai da idanu biyu, duka ya rasa idanun nan wajen kariyar addinin Allah. Amma kuma za ka ji wani na zage shi. Ka duba littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi, juz'i na 3, shafi na 409, ƙarƙashin tarjama ta 109, za ka gani. Ikirima bin Abi Jahal, mahaifin shi har ya mutu yana adawa da annabi ko? Sannan shi ma ya yi adawa da annabi, adawa mai girma a farkon al'amari. Amma daga baya fa, shekarar da aka samu fatahu Makka ya musulunta. Ibn al-Athir ya zo da ƙissar musulunci shi a littafin shi na Usdul Gaba, a juzu'i na 4, shafi na 320 da shafi na 321, ƙarƙashin tarjama ta 3742, daga Mus'ab ɗan Sa'ad, daga baban shi, ya ce lamma kana yawmu fatihi Makka, lokacin da yinin fatahu Makka ya kasance, ya ce manzon Allah ya ba mutane aminci, ya ce an yafe ma kowa illa arba'a, face mutum, illa arba'ata na farin, face mutum huɗu, wa mar'ataini, da ko mata biyu. Wa ƙala, ya ce uktuluhum, duk inda kuka haɗu da waɗannan mutanen huɗu da matan nan biyu, ku kashe su. Wa in wajadtumuhum muta'alliqina bi astaril Kaaba, ko da ku za ku zai kasance kun haɗu da su suna rataye ga ƙyallen Kaba, to ku kashe su. Wayannan mutane ne: na farko akwai Ikirima ɗan Abi Jahal, na biyu akwai Abdullahi ɗan Khatal, na uku akwai Miqyas ɗan Sababa, na huɗu akwai Abdullahi ɗan Sa'ad ɗan Abi Sarh, wanda na taɓa tarihin sunan na abin da yasa annabi ya ce a kashe su. Kowannensu akwai irin ɓannar da ya ma annabi. Ibnu Khadal shi da yake tashi ta ƙare, sai aka riske shi wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ya riƙe ƙyallen Ka'aba, yana ganin cewa ya aminta, saboda ba a yaƙi a garin Makka tun musamman ko a garin Makka cikin masallacin Ka'aba, ko a masallacin Ka'aba ma riƙe ga ɗakin Ka'aba. Don haka kamar wayo ne ya yi. Don haka mutum biyu suka farmai. Akwai wani wanda ake kira Sa'id bin Hurais da kuma Ammar bin Yasir. Sai zamanto Sa'id ya ɗara ƙurciya, ya fi gudu, sai ya riga Ammar ya kashe shi. Mikiyas ɗan Sababa kuma fa'adarakahu nasu fi suqi faqataluhu, mutane suka cin mai cikin kasuwa suka kashe shi. Shi kuma Ikrima bin Abi Jahal sai ya gudu, farake balbahara, ya je fada cikin teku, ya shiga jirgin ruwa ya yi ƙasar Yemen, ya ce shi kan ya gudu, ba zai tsaya a kashe shi ba. Suna cikin jirgin ruwan suna tafiya, sai iska ya kada, sai igiyar ruwa ta kama su, jirgi na ta haka zai nutsewa da su. To sai manya-manyan waɗanda suke riƙe da wannan jirgin ruwan suka ce ma masu fasinjojin da ke cikin jirgin, suka ce akalisu, yanzu kan ku yi ikhlasi, ku kuɗaita Allah, fa inna alihatakum, domin allolin nan naku, la tuguni ankum shay'an hahuna, ba su iya wadatar da ku da komai nan.
In an shigo irin wannan gurin, Allah ɗaya ake faɗi. In an fita an tsira, sannan sai a ce Allah biyar ko shidda, ai ta ko guda nawa ake so. Faƙala Ikrimatu, sai Ikrima ya ce, in lam yunajjini fil bahari illa al ikhlas, in dai babu abin da ke tsirar da ni cikin wannan tekun face ikhlasi, to ko babu abin da ke tsirar da ni ko da a bisa tudu ne face ikhlasin nan. Ya ce ashe duk shekarun da muka yi shirme ne muke ta yi, ga mu cikin bala'i, babu abin da ke tsirar da mu sai ikhlasi, sannan ba mun fita cikin bala'i kuma sai mu bar ikhlasin. A'a, ikhlasin za mu ci gaba da yi. Ya ce to haka ya Allah, na ɗaukan maka alƙawali, in dai ka kuɓutar da ni daga abin da nake ciki, to zan koma gida in cimma Muhammad, hatta a ba'a yadi fi yadihi, har sai na ɗora hannuna akan hannun Muhammad na mai mubaya'a. Yace kuma fala ajidannahu afuwan karima, kuma ni na sani zuciyata na gwada min zan samu Muhammad mai yawan rangwame ko mai yawan karimci. Don haka ya dawo gida, faja'a fa aslama, ya cimma annabiyan musulunta. Kun ga dalilin musuluncin shi ko? Wanda wannan hadisi ne hasan, yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 2683 da 4359, Sunanun Nasa'i Al-Mujtaba, hadisi na 467, Sunanu Dara Qutni, hadisi na 4345 da 4346. Sannan yana cikin Musnadul Bazzar, hadisi na 1151, Musnadu Abi Ya'ala, hadisi na 757, Al-Mustadrak na Hakim Abu Abdullahi An-Naisaburi, juz'i na 2, shafi na 54, da dai sauran littafai kamar irin su Sharhu Ma'anil Asar da kuma Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi. To bayan ya musulunta, ba a koma yaƙi ba face da shi. Lokacin khalifancin Abubakar As-Siddiq, a iza shi nan ya je ya yaƙi, a iza shi nan ya je ya yaƙi. Wata rana Abubakar ya ga da ya fito da wajen wannan yaƙin bai ko dawowa gida, irin ɗan hutun nan da soja ke yi wajen wani yaƙi ya yi. Kuma duk yaƙin da ya je zai ba da rayuwar shi baki ɗaya. Sai Abubakar ya haɗa wata dukiya mai yawa ya ce mai, ya ce ya Ikirima, ya ce wallahi ya khalifata Rasulillahi, ba don wannan dukiyar nake wannan yaƙin ba. Ya ce wallahi na yaƙin nan ne don Allah, kuma ba ni nufin in samu wani abu. Don haka a koma da dukiyar. Dukiya ce fa mai yawa. Yanzu kamar a ce kana yaƙi, kana matsayin soja, sai gwamna ko shugaban ƙasa ya ɗauko naira miliyan 50 ya zo ya ce maka gasu, ka ce a baka son su, kai Allah kake so. Wannan ƙaramin imani ne? To da aka zo lokacin Umar Alfaruk, yau mai Yarmouk, na Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yi shahada. Ya fito ya gwabza yaƙi, yaƙi mai tsanani, aka ji mishi rauni, da shi da wani sahabi da ake kira Ayyash bin Abi Rabi'a. Suna kwakwance, Ayyash ya ce a kawo ruwa ya sha, ga su an yi kace-kace da su. Aka ba Ayyash ruwa, ko da ya diba sai ya ga Ikirima bin Abi Jahal can gefe, shi ma gashi kwance. Sai ya ga bai iya shan waɗannan ruwan, ga ɗan uwan shi ya fi shi buƙata. Sai ce a kai ma Ikirima, sai ya sha, in ya raga sannan a bashi. Aka kai ma Ikirima, Ikirima ya dibi Ayyash, ya ga ai Ayyash ya fi ne matsalar ruwan nan. Ya ce wallahi ba zan iya sha ba, ga ɗan uwana musulmi na da buƙata. Ya ce a mayan mai. Haka aka riƙa mayan ma wannan, a mayan ma wannan, daga ƙarshe gabaki ɗaya kowannen su ya fati, babu wanda ya sha waɗannan ruwan. Fama irin wannan bai cancanci komai ba sai zagi da cin mutunci. Kuma su a suke da wannan mazhabar? Su Ignatius Goldziher, Joseph Schacht. Shi Goldziher wai mujaddidi ne, amma mujaddidi kuma wanda ba musulmi ba, kuma ya fi ɗan Fodiyo, ya fi su Imamu Malik, ya fi su Imamu Shafi'i, ya fi suwa. Hasali ma abin da yake fassara su ɗan Fodiyo da su Imamu Shafi'i mutanen banza.
Daga ƙarshe da abin nasu ya bunƙasa ma sai aka dawo ma annabi. Kuna dai ji kun sani an ce ma annabi bunsuru ko annabi kaza ne, sun ce ma annabi kaza ne, kalmomi waɗanda sai ƙasa ta girgiza saboda faɗinsu. Nan sai da na ji cewa ban iya jurewa, na zo na riƙa walwala waɗannan maganganun. Idan ka taɓa ni ka zage ni, ni na yafi maka tun baka zagan ba. Duk wanda za ka taɓa, in ka taɓa shi ina iya kallon ka in wuce. Zage, taɓa mahaifina ma, taɓa mahaifiyata, taɓa kakana, taɓa kakannin kakannina duka. To amma wanda ban iya jure in ji an taɓa shine Annabi Muhammad. Wallahi duk lokacin da aka taɓi annabi, bacci bai iya ɗauka ta. Don haka nikan zo in yi zaune ina in yi tagumi. In na kunna waɗannan maganganun na saurare su, sai dai kuka da tagumi har gari ya waye, ba daɗi. A dibi girma annabi, a riƙa jefa mishi waɗannan maganganun. Annabi surkududu, sauna, sha sha sha, duka an ce ma annabi. Annabi na aikawa gidan, ya aika uwar Anas bin Malik ta je gidajen matan Madina, wata na leƙo ma annabi al'auran mata. Kuma duka ƙarerayi ne wallahi. A ce a diba littafi kaza, a ɗauka littafin babu maganar, an fassara ta daban. Annabi ya zo cikin tsakiyar jama'a ya tuɓe tsirara. Ko ɗan bori na wannan abin? Annabi luwaɗi ka jingina ma annabi shi, ai sai ƙasa ta girgiza. Wannan bala'in na kidnapping da sauransu, ba mamaki waɗannan abubuwan su suka ja mana shi. To a taƙaice dai su dai muminan ƙwarai sun fi son Allah bisa ga yadda su waɗancan masu haɗa Allah da wani suke son iyayen gijinsu. An fahimci wannan? Muminan ƙwarai sun fi son Allah sanda suke ma Allah, su Abubakar As-Siddiqul Akbar da duk wanda ya kwaikwayo da halinsu. Inda kake gane kana cikinsu shine za al'amarin Allah ya fi girma a cikin rayuwarka bisa ga al'amarin kowa. In an taɓa Allah ka fi jin ciwo bisa ga in an taɓa kowa naka a duniya. In an taɓa manzon Allah ka fi jin ciwo bisa ga in an taɓa maka kowa a duniya. Amma idan ana taɓin manzon Allah, a taɓi Allah baka ji ciwo ba, a taɓi wani daga cikin mutane ka ji ciwo, to kai ma ka shiga cikin waɗannan category ɗin. Kana da wasu waɗanda ka fi son su bisa ga Allah, ka fi son su bisa ga manzon Allah. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu ko? Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, sai gobe za mu ɗora daga inda muka kwan yau. Abinda muka faɗa daidai, ina roƙo Allah ya ba mu ladashi kuma ya ba mu iko aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ya gafarta mana shi. Allah ya ganar da mu daidai mu gyara. Waɗannan bala'o'an da muke cikinsu na kidnapping da sauran harkoki na rashin tsaro, muna roƙo Allah kai muna magani. Ya Allah, kai muna magani. Ya Allah, mara lafiyoyinmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Masu hali Allah ka ba su ikon ciyarwa. Allah ka ba su ikon ciyarwa. Allah ka kawo muna wadata a cikin ƙasashenmu. Allah ka kawo muna wadata a cikin biranenmu. Allah ka yi muna maganin matsalolinmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Allah ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.